Daga lokacin da mutum ya ga mala'ika, alaƙa tsakaninsa da babansa ta yanke. Shi yasa a lokacin ba za ka ji mutum in ya ga mala'ika yana "Wayyo baba" ba, ko yana ce "Wayyo mama na", saboda ya san baba da uwa ba za su iya komi ba. Kuma ƙauna tsakanin uwa da ɗa, wadda ita ce ƙaunar da tafi kowace cike da rahama, uwar ba za ta iya amfana wa ɗanta komai ba, tana riƙe da shi a hannunta, tana gani ana zare ransa, sai dai ta yi kuka, amma ba za ta iya komai ba. To ƙaunar da tun ana duniya ana gani ba ta iya amfanar wa ɗan uwanta komai ba, yaya kake tsammani kuma idan an je lahira gaban Allah? Shi yasa dole mu yi wa kanmu tanadi wanda zai sa a ranar da babu wata ƙauna da ta rage sai ƙaunar da ta ƙullu tsakanin mutum da mutum saboda Allah. Ƙaunar da take da alaƙa da kai da wani saboda Allah ita ce ƙaunar da addini ne ya gina ta. Igiyar Allah ka riƙe, shi ma babanka ya riƙe ta. Igiyar Allah ka riƙe, ita ma mahaifiyarka da matarka da 'yan uwanka sun riƙe ta. To sai Allah ya sake haɗa ku, sai a ji daɗin wannan ƙaunar, sai zama ƙauna ce wanda za ta wanzu. Amma idan ba irin ta aka yi ba, daga an koma lahira za a fara wata irin rayuwa ce sarmadiyya allati lan qita'a laha, wanda ba ta yankewa har abadal abidina. Muna gama wannan rayuwar za mu mutu. Idan mun mutu za mu yi shekaru a cikin kaburburan mu sama da shekarun da muka yi a wannan kan ƙasan. Mutanen da suka mutu a baya, tun daga ranar da aka fara mutuwa zuwa yau, shekara nawa suka yi a cikin ƙasa? Kai shekaru nawa za ka yi a cikin ƙasa? Mahaifinka, mahaifiyarka da kakanninka da 'yan sama da su waɗanda baka ma san su ba, akwai dangantaka ta jini tsakaninka da su. Ba abin da za ka iya musu, suna cikin ƙasa yanzu, ko da za ka haƙa ramin su ba za ka gan su ba. Kai ma za ka zo ka yi haka wata rana, naka na ƙasa suna cewa wane an kwanta dama. Sun rayu a duniya irin yadda yanzu kake rayuwa kake jin daɗin nan, amma rana ɗaya suka rabu da wannan duniya. Irin haka ne kai ma wata rana za ka rabu da wannan duniya kuma ba za ka sake dawowa ba. Shekara nawa za a yi a can? Ya kamata tanadinka akan waɗancan shekaru su fi yawa sama da wanda kake yi wa waɗannan shekarun da ba sa da yawa. Sannan bayan an gama rayuwa ta kabari, rayuwar barzakh, akwai ranar da za a yi idza zulzilatil ardu zilzalaha, ranar da za a girgiza ƙasa a ce kowa ya fito, mutane su fito su tsaya a gaban Allah. Daga ranar da aka miƙe aka tsaya ɗin nan kuma ba za a sake komawa a mutu ba har abada. Za a ci gaba da zama kamar yadda Allah zai wanzu ba zai ƙare ba, haka kai ma za ka wanzu ba za ka ƙare ba, kana tare da shi, ko dai kana cikin rahama, fariqun fil janna, ko kuma kana cikin azaba, wa fariqun fis sa'ir, amma ba za a mutu ba. Don haka tanadin da za ka yi wa waccan rayuwar ya kamata a ce ya fi yawa, ka fi mai da hankali idan kana da hankalin akan waccan rayuwar, kuma in dai har ka yi imani da cewa lalle akwai rayuwa bayan mutuwa. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalb. Duk wanda yake da zuciya ya kamata a ce wannan ya ishe shi wa'azi. Ta yaya ake riko da hanyar Allah da igiyar Allah, kuma a yi riko da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don a samu tsira? Ana yin haka ne